Limaliha.
Ba ka gin tambayan da aka mana shekaran jiya cewa wani ke tambaya mu cewa yana sai aure amma matansa ta hana shi. Ai ba da fada, ai ba fadan banza ba ne.
Yake mata nasiha ta yi haƙuri, ta yi haƙuri ta bari ya yi auren.
A wannan siya ita ce ta da mulkin gidan. To me za ka iya yi?
Matsayin kai ne namiji malam.
Ai wa
Namiji.
la'alla mudafi ilaihi ne kai.
Gaba ɗaya.
Eh, baka da wani mudafi ilaihi ne. Ba na'atu man ut ba sifofin kun zo ɗaya ba ne. Gidan nata ne. Motan gidan nata ne. Ita take ce da kana mudafi ilaihi. Kuma shi ka zo ka ce ka yi aure? Ha ba mala. Saboda haka sai taran inaninta. Mijin ajiya ne kai. In an zai ka so ko ka yi huri ka koma ka ba da hankuri.
To Allah.
To kuɗi kan sa mutane su aure mace ba tare da an shirya ba. Sannan ta mallaki 'ya'yan, ta mallaki gidan. In ka yi rigima kore ka ki tafi.
A ce kwashe kayan ka fita.
A da a gudu a guje gashi yanda da naki tambaya. A hana. In ba ta hana da ana ce da ita ne, ita 'ya'yan kowa ne, ta kalle ka. Ta ce ba za ka aura ba. To akwai irin wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi mutane suna aure ne don kuɗi kamar yanzu ake yi. Wani zai tattara ne gidan in ma ita tana da kuɗin ko gidansu ana da kuɗi, isa rai ya samu kuɗin. Shi sa ba Allah na gabansa ba aure lali waje la. Zai sunna ba nan da yake so yi sunnan ba. Wani abu yake so dukiya manna wa salwa.
To zai ce ai bai laifi a karamar kalla tunda ya ce man.
Ba ya ce laifi ba akan kallawa ai karatu yana zuwa.
Aha.
Kuɗi ai ko yana son sa. Manzala masalla ya tamanni samun kuɗi. Amma samu kuɗin ka yi shi Allah yake so. Tamanni kuɗi darura ne zai taba ya taba kallon Jabal Uhud ya ce ina ma ne wannan ya zama dukiya Allah ya bani shi. Dan in iya alheri da shi. Kuɗi ba haram ba ne. Hali ne yake karkato zuwa mutum abin nan. Ana mangana ne kawai kuɗin aka kalla ba kalli sauran al'amarin ba. Malam shekaru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana aure mutum ne akan zancen dukiya, ana aure mace ne tana da dukiya, tana da mota. Ba ka gani yanzu tukarin mu suna zuwa nan suna neman mota, suna neman kuɗi. Yanzu duk ligiman na nan tukarin mu a nan auren na lalle ne wai su an raba abincin. Yanzu tambayan da aka mu yau a cikin WhatsApp nasu shine ita tana aiki, miji na aiki, mijin kuma yana dan kawai a nan Makka. Shi sa take so miji ya ce a je can kawai a zauna. Ita take ce kuma aiki take yi, miji baya ce da ita. 50-50 ake yi.
Auren buta kenan ma.
Ba auren buta ba, auren buta daban ne. Ta ba da rabi shi mai ba da rabi.
A haka yi.
To sara kai tana da abin cewa. Tana da abin cewa saboda baka mallakanta. Kai Qur'ani malam ka ƙyale Qur'ani ce askinu hunna min hasakanta min ujidukum.
Min waje ku ƙwarai.
Ku zauna wurin da ku zaune kai ka miji, kai ne miji kawama ina nunka. Amma yadda za ku ce mace ta kawo rabi kai kuma kawo rabi ka iya yin wani abu.
Gaskiya da wuya.
To mutane suna aure don tsoron nauyi. Shi aure don kuɗi ko tana da aiki Abuja, tana aiki Abuja, tana da katin mota. Babba ce. Irin matan da sun isa turanci da Hausa biyu.
Ƙwarai.
Nan da nan an ce ta an rasa ta a Kanan tana America, tana Birtaniya, Ingila.
Ingila. An ta ina.
Mota mai idon fara. To shi ga mutum jikinsa yana rawa ya aure ta. To ai za ka hadu ba ce kar ka aure ta ba ne, amma shi za ku hadu wurin da ya daidai. In duk ka aure ta don kuɗin to za ka dandana ko danka. Ka aure ta don mace ce kuma za a aure na addini, amma kana kallon kuɗin baka da wani amfani ce kuɗinta da motanta a za ta koya ma hankali. In ta gano cewa kai baka da kirki mutum banza ne, kuɗin kake so. Amma ka aure ta ne domin ta isa aure ta mace ce tana da addini a haɗe da abin da take shi, shi ka huta. Ga wurin kwanan yanzu aure misi arnam da ake yi ko ta ina mata ne sun yi karatu a jinan sun je Amerika sun yi digiri ɗaya digiri na biyu, yanzu suna aure mai gadi a nan. Mai gadi ake aura yanzu a nan mamlaka. Mai gadi masu gemu na masu kira Arabiya ma basu ba tale ro tale ro su suke aura yanzu. A karon kallawa a jinin fashan bishi sa sannu shi manzo Allah ya ce ana aure don kuɗi.
Amma ƙarshe manzana shi ya ba da shawara. Shawara ya bayar. Ya ce fasbat bi za ci ji. Amma ka aure wanda take.